Ina ganin yanzu idan ka kawo diyawancin saman nan masu madafin iko, ai makarantun gwamnati suka yi, ba private school suka yi ba. Ba da misali, yanzu za ga da an yi magana za a ce Allah ya ci kan Sardauna da sauransu haka. To kaga ya kamata a ce mu ma wannan gwamnatin ta jajirce akan wannan abin, kai tun daga kan abin da ya shafi makarantu hatta zuwa asibiti.
Wani ɗan siyasa wanda yake cikin position na gwamnati ya kasance idan ɗan shi bai da lafiya nan zai kawo shi.
Tun wata doka da ɗaya daga cikin 'yan majalisar tarayyar Najeriya ya kai majalisa na cewa ya kamata a ce majalisar ta yi doka na daƙile duk wani ma'aikacin gwamnati a ƙasarmu Najeriya da halartar asibiti ko makarantu masu zaman kansu. A cewarsa, ya kamata duk wani ma'aikaci ya yi amfani da makarantun gwamnati ko asibitocin gwamnati. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umma mabambanta ga irin ra'ayoyin da suka bayyana game da wannan batu.
Aminu Baban Taya, Kawo Road. Mu asibiti a nan Najeriya a ce sai mun fita ƙasan waje za mu je mu treatment ɗin kanmu, maimakon a ce yadda muke da arziki a Najeriya nan muna da asibitai manya-manya da ya kamata a ce muna treatment ɗin mutane a nan, sai mun fita ƙasan waje tukuna za mu je mu treatment. Ya kamata tsakani da Allah a tsaya a gina asibitai masu inganci, masu ƙarfi, shine za mu tabbatar cewa eh lalle ana kishin Najeriya. Amma in ba haka ba, ya za a ce a ɗauki mutum sai an fita da shi ƙasan waje, sannan ga mu da asibitocin a Najeriya ba a gyara su ba, kuma a je ana ba ƙasan waje kuɗi? Ya kamata a ce na Najeriya mu su ne aka gyara, aka inganta su fiye da na can ƙasan waje. Manya-manyan malaman nan wanda muke da su a nan Najeriya, mu ƙara musu ƙarfi, mu ƙara musu ƙarfin gwiwa, sai kuma a ce mu ne za mu ɗauki yaran mu muna fita da su ƙasan waje makarantu, asibitai. Tsakani da Allah, wannan abun ni ban ga adalci a cikin shi.
Sunana Abu Sha'aban Nasara. Wannan dan majalisa ya yi tunani mai kyau, kuma wannan motion da ya kawo abu ne mai kyau. Muna kuma addu'a Allah ya sa sauran 'yan uwansa za su ba shi goyon baya akan wannan abin, wannan doka ta yi aiki. Sakamakon me? Bai yiwuwa a ce kai kana saida min da gyada kuma kana cin nama. Alhaji, kaga ai wannan kusan ya kamata a ce abin da kake saida min kai ma ga kana ci. To inda a ce za a kawo irin wayannan abubuwan, a tabbatar da cewa duk wani wanda ya zama yana riƙe da madafin iko, kai tun daga kan kansila har zuwa shugaban kasa, ya kamata a ce su ma suna yaransu suna wannan makarantan kamar yadda aka yi a baya. Ina ganin yanzu idan ka kawo diyawancin saman nan masu madafin iko, ai makarantun gwamnati suka yi, ba private school suka yi ba. Ka gane? To wa'inda kuma suka kirkiri wa'innan abubuwan har gobe ana musu addu'a. Mu ba da misali, yanzu za ga da an yi magana za a ce Allah ya ci kan Sardauna da sauransu haka. To kaga ya kamata a ce mu ma wannan gwamnatin ta jajirce akan wannan abin, kai tun daga kan abin da ya shafi makarantu hatta zuwa asibiti. Yanzu mafi akasari manyan mu za ga a waje suke rasuwa, mu kuma a cikin gida muke rasuwa. Idan ka je kuma yanzu ƙarshen ta ana cewa asibitocin ma da suke zuwa, zaka ga a can din likitocin mafi akasari 'yan nan Najeriya ne. To me zai sa ba za a biya su ba abin da ake biyan su, sannan kuma su su zo su yi amfani da asibitin nan? Yanzu in aka ce an sa wannan dokan, kaga dai dole a gyara mana makarantu, a kula da wayanda suke karantar da yaran mu, sannan kuma a gyara mana asibitocin mu, a kula kuma da wayanda suke kula da mu. Akwai wani ai gwamna a nan Kaduna wanda ya taba gwada sa yaron shi a wani makaranta ta gwamnati. Kaga ai kusan makarantar an tabbatar da cewa ta samu tsaro sakamakon kuma wannan yaron guda ɗaya. To ya kamata a duba wannan abin, dole a ba mu makarantar tsaro. Ai hakkinsu ne su ba mu tsaro dama, ba wani ya kamata ya ba da tsaro ba, su ya kamata su ba mu tsaro. To saboda haka maganan cewa wai to su ƴan talakawan da ake daukewa a ciki su ba su da alhaki, koko saboda a ba su da galihu, ai mu shugabannin su ne galihun mu. To saboda haka wannan gaskiya maganan cewa saboda rashin tsaro ba shi ba ne. A ba ma ƙasar tsaro gaba ɗaya. In aka ba ma ƙasar tsaro gaba ɗaya kuma, menene zai fi ƙara kawo tabbacin tsaro a ƙasan? Shine adalci.
Musa Garu da rediyo da rikoda a kasuwar Kawo. Ai wannan dan majalisa, sai in ce da ni ne ma ina cikin majalisa, to sai in ce irin za mu zo ra'ayin mu ɗaya da shi. Kuma wannan dan majalisa na farko zan ce mai Allah ya mai albarka, saboda idan muka ɗauki wannan tsarin, tsari ne wanda za a taimaki al'umma, a taimaki talakawan ƙasa. Saboda me? Yanzu misali, ai yanzu akwai irin asibitoci, yanzu idan ka je wannan asibitin sai ka gwammace ma gara ka zo wannan asibitin da ka tafi wani asibiti da kuɗi. To.
Kaga yau misali idan aka ce masu aikin gwamnati wanda ya shafi gwamnati ko kuma wani ɗan siyasa wanda yake cikin position na gwamnati, ya kasance idan ɗan shi bai da lafiya nan zai kawo shi, idan matar shi bata da lafiya nan za a kawo ta, idan shi kanshi bai da lafiya ya tafi asibitin gwamnati. Saboda wannan asibitin idan aka zo, idan akwai wata matsala, misali dan majalisa na tarayya ya zo ya kawo ɗan shi ko matar shi, ai ba zai so a ce wannan asibitin yau a ce babu ruwa a ciki ba, ba zai so a ce wannan asibitin ya gaje-gaje ba. Yau idan ya kawo aka zo aka ga wannan asibitin da ke duk ƙoƙarin da zai yi zai kawo abin da kuɗin ajihun shi ko kuma da kuɗin da yake samu zai zo ya ci gaba da a gyara wannan asibiti. To ka ku wannan ƙuduri ne mai kyau. Idan muka koma kamar fanni abin da ya danganci makarantu na firamare ko sakandare, abin da ya danganci na gwamnati, duk inda a ce kamar za ka ga dan majalisa dan shi yana wannan asibiti, sanata dan shi na wannan asibiti, gwamna dan shi na wannan makarantu, za su zo ga 'ya'yan talakawa, ga siɗinka, ga siɗin ɗan yaron ɗan majalisa, ga siɗinka, ga siɗin ɗan gwamna, ga siɗinka, ga siɗin sanata. To duk yanda za a idan makarantar nan ba ta da ɗalibai, ta da malamai ƙwarara ko malamai a wannan, dole za a san yadda za a yi a biya waɗannan malamai domin a tabbatar da an samu ingantaccen ilimi. To wannan ƙuduri ƙuduri ne mai kyau, ko muna fatan 'yan majalisu 'yan uwan shi za su goyi bayan shi 100%. Inda a ce ma za su buɗe ra'ayoyi daga majalisa a ji daga talakawa, to talakawa za su ba da wannan goyon baya 100% akan wannan al'amari na maganar su riƙa amfani da kayan gwamnati kamar da danganci asibiti ko makaranta. Wannan kuduri kuduri ne mai kyau, kuma ni kaina a ta fanni na ta ɓangare na ina goyon bayan wannan abin 100%, kuma muna fatan wannan abu Allah ya sa ya zama alkhairi, kuma Allah ya sa wannan kuduri ya kawo ya samu shiga a majalisa, a yi wannan passing ɗin bill abu ya tafi daidai wa daida.
Ubangiji Allah ka kawo ci gaba a ƙasarmu Najeriya tare da al'umman ƙasar baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.